Ce domin samuwar annabi aminci ne a duk inda yake. Malam, kai ma kakka yadda ya zama babu annaba tare da kai, dan kakka je ka shiga rudanin duniya. Idan shugaba ya kasance tare da kai, billahi lazi amintacce ne kai a nan duniya, gobe lahira ma amintacce ne kai. Sai ce fa inna kaunahu amanun haisu kana. Duk inda kaga ya rayu, to annabi ne a gurin. Inda kaga ya mutu, to ba annabi. Shine sirrin rayuwa, shine sirrin aminci. Shine wannan bawan Allah kaji abin da ya faɗa: fa inna kaunahu, domin samuwar annabi, amanun, aminci ce, haisu kana, duk inda ya kasance. Da ya tashi ya daga Maka, shikenan. Saboda fada zamansa ne a Maka, duk irin fitsarar kafirai suna cewa ma in kana haza huwal haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan minas sama'i da witina bi azabin alim. Ubangiji, in dai annabin da gaske ne kai ka aiko shi, to ka watso mana ruwan wuta daga sama, ko kuma ka zo da wata mummunan azaba da bamu san ma irin ta ba. Sai Ubangiji yake cewa sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Mai tambaya ya ce wai a zo da azaba. Ya ce amma haka ne azaba za ta zo. To dalili dai da suka ga ba wata magana azaba, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata, ta ya ina kallon ka zan yi azaba? Ba zai yiwu ba. Wai kafiri ya ce wai kai gaskiya ne, to kai gaskiya ne ƙwarai, to amma ya za ga ka kana nan kuma sannan in dinga ruwan wuta, in dinga ruwan azaba, in kashe su? A wannan kujerar ba su san kai wane ne ba. Shi isa irin sa Annabi Nuhu ne a gabansu zan kareraye mutanen nasu, in kashe su, in ce sama ki zubo da ruwa, ƙasa ke mafe so da ruwa. Allah ya ce in kashe su dukkanin sun halakar da su, ba ruwana. Kai koya za a yi a ce wai in kai gaskiya ne in yi azaba? Wallahi ba zan yi ba, ba zan yi ba. To ran da shugaba ya yi ƙaura da itashi daga Maka sai ya koma Madina, ashe magana nan tana nan a gurin Allah. To yau shugaba baya nan, ya fita daga Maka ya koma Madina. Laifi wa malahum Allah yu'azibahum Allah. Cewa na kama yanzu.
Allah.
Ba jiya kun ce azaba ba? To ga ta nan. Ai dama wanda nake ganin yin azaba ya koma Madina. Da haka yanzu ku shirya. Malam, sai ga Abu Jahil ana jan kansa a ƙasa. Duk sanadidu Quraishin sun koma ƙarƙashin rijiya yanzu. Saboda sun sai ga mala'iku 1000 sun sauka malam. Allah ya ce duk ku kashe su, shugaba baya nan. To kakka yadda kai ma a zatin ka ce shugaba baya nan. Ka dinga tuna shi koyaushe, zama a cikin zuciyarka, ya zama a cikin halayenka, ya zama a cikin maganganunka, ya zama a cikin ayyukanka. To in kai haka shikenan, komai ya samu. Zuciyarka kwa dama nan ya kama gu ya zauna, to shikenan. Duk wannan ishara Allah yake mana cewa dai al'amuran rayuwa ga sunan, duk lokaci ne kankani da bayi za su zo su rayu su tafi. Amma Ubangiji saboda rahmaniyarsa sai ya nuna channel ɗin da sai an kama ta, to an kama hakikar rayuwa. Idan ba a kama wannan ba, to kuma rayuwa ba ta yi ba. Allah ya kara masa tsira da aminci.
ثم قال تعالى.
Sannan sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce:
ووالد وما ولد.
Allah ya rantse da uba, wa ma walada, da abin da ya haifa.
من قال أراد آدم فهو عام.
Wanda ya ce Allah yana nufin Annabi Adamu ne, to wannan gamammiyar fassara ce wannan.
ومن قال هو إبراهيم.
Amma wanda ice walidin ɗin Annabi Ibrahim ne,
وما ولد.
Wanda ya haifa ɗin kuma wane ne?
فهي إن شاء الله تعالى إشارة إلى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
To wannan walidin ɗin Annabi Ibrahim, wa ma walada, shine Sayyidina Rasulullahi, shine ɗan nasa ai.
وتتضمن السورة القسم به صلى الله عليه وسلم في موضعين.
To kaga wannan sura ta tattare rantsuwa da shugaba sallallahu alaihi wasallama har a guri guda biyu kenan.
وقال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
ألف لام ميم.
To ga guri na wajen biyar kenan. Ayar da ta gaba kenan shine alif lam mim. To Alƙali Iyad ya kawo ta ita ma.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Zalikal kitabu, wancanan kan littafi babu kokonto a cikinsa.
قال ابن عباس.
Ibn Abbasin ya ce,
هذه الحروف أقسام أقسم الله تعالى بها.
Waɗannan harafan guda uku da alif da lam da mimun ɗin dukkanin su rantsuwa ne, rantsuwa ce guda uku da Allah ya rantse da ita.
وعنه وعن غيره فيها غير ذلك.
To kuma daga shi Sayyidina Abdullahi dan Abbas ɗin da waninsa daga malamai, a cikin wannan alif lam mim ɗin an samu wasu fatawoyin da ba wa'annan ba.
وقال سهل بن عبد الله التستري.
Sahalu dan Abdullahi Tustari ya ce,
الألف هو الله تعالى.
Alif ɗin nan, alif to Allah kenan.
واللام جبريل.
Shi kuma lam ɗin mala'ika Jibril kenan.
والميم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma munjayen shugaba ne malam. Allahu akbar.
وحكى هذا القول السمرقندي.
As-Samarqandi ya hakaito wannan magana.
ولن ينسبه إلى سهل.
Amma shi bai ce Sahalu dan Abdullahi Tustari ne ya faɗi haka ba.
وجعل معناه.
Sai ya ce to tunda alif Allah kenan, lam ɗin nan mala'ika Jibril kenan, mimun ɗin nan shugaba kenan, sai ya ce to me ma'anar haka?
الله أنزل جبريل على سيدنا محمد بهذا القرآن لا ريب فيه.
Ce kamar yana cewa alif lam mim, to ma'anarsu shine Allah shine ya umarci mala'ika Jibril ya aiko shi da wahayi zuwa ga shugaba Muhammadu da wannan alƙur'ani la raiba fihi, wanda babu kokonto a cikinsa.
وعلى الوجه الأول.
Amma a fuska ta farko,
يحتمل القسم أن هذا الكتاب حق لا ريب فيه.
Wannan rantsuwa tana ɗaukan cewa wannan littafi na alƙur'ani gaskiya ne, babu kokonto a cikinsa.
ثم فيه من فضيلة قران اسمه باسمه نحو ما تقدم.
To kuma sannan bayan haka kaga yadda Allah ya haɗa sunansa da sunan shugaba.
وقال ابن عطاء في قوله تعالى.
Ibn Ada'in ya faɗa cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
قاف والقرآن المجيد.
To ga kuma wannan Qaf wal Qur'anil Majid, ita ma sura ce a Qur'ani.
أقسم بقوة قلب حبيبه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ce Qaf ma'anarta shine na rantse da ƙarfin zuciyarka ya shugaba. Ai ko haka ne malam, wannan zuciya ta shugaba malam, duk fa sai da Ubangiji ya karaɗe halittu kaf, ya duba ya ga wanda zai iya ɗaukan hidaban nan ta Allah babu shi sai kadai Annabi Muhammadu kadai, sai shi kadai shi zai iya ɗaukan Ƙur'ani. Ɗaukan Ƙur'ani ba yiwuwa sai wannan nuru ɗin da ya ce ƙarja aku minallahi nurun, to wannan nuru ɗin shi zai iya ɗaukan Ƙur'ani. Isa kaje ya ce lau anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llahi. Babban dutse ba zai ɗaukan Qur'ani ba, in aka jinkira masa narkewa zai. To ya za a yi kuma gashi shine hatama ta zancen Ubangiji da za a saukar ƙarshen littafi na Ubangiji. To Allah ya ce to yanzu ɗaukan wannan ba mai iya ɗaukansa sai wanda aka zaɓe shi, aka shirya shi da ƙarfin ɗaukan, ya zama ziƙuwatin, ya zama sarkin ƙarfi. To shi ne ce Allah ya ce ƙarja akun minallahi nurun, ai an faɗa ka ko? Allah ya ce nuru ya zo muku daga Allah. Waye nuru? Shine annabi. Shi ma Qur'ani nuru ne, wattaba nuran lazi unzila ma'ahu. Kaga nuru ya haɗu. To yasa Allah ya ɗauko wannan sura aya da nake faɗa kwatancen da Allah ya akan zatin annabi. Allahu nuru Samawati wal ard masalu nurihi. To kaga nurihi ɗin nan, zamu zo nan kwanan nan za a ce nurihi ɗin nan manzon Allah ne. Kamishkatin fiha misbahun, Allah yana ta suranta bayyana zatin annabi. Fiha misbahun, al misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Yace nurun ala nur. Yace kun ga nuru ya ɗauki nuru, in ba shi ba zai iya ɗaukan sa. To shine tun da ya kai ƙarfin da zai iya ɗaukan hidaban nan ta Allah, Isa Ubangiji ya ce ƙaf, na rantse da ƙarfin zuciyarka ya shugaba. Wannan sai annabin malam.